Ka ce ka ai wannan da daɗan littafi, ai su wasu mance da shi. Su kaɗai suka taɓa buga shi. Amma da muka shiga online sai muka same shi. Don haka yanzu ai ba matsala in kana da kamar irin wannan na hannunka da na hannu na ya fi muku sauƙi. Za a ga rubutun manya sosai. In ma wannan ne duk za ka iya gani. Sai kai ta yawo da labirarinka.
Dogon episode ɗin za a goge ko?
Kuma ma laptop ne za ka iya samu a shamila. Idan ina son ku samu littafi ne in ana yi, saboda zai zamo kuna tafi da gidanka. Ko da wani abu ya ritsa ku ko a ina ne za ku iya buɗewa ku karanta. Kun san yana daga cikin abin da aka ce matsalolinku, ba kwa cewa ga dalili, sai dai ku ce malam wane ne ya ce. To, kuma an san malam wane ba wahayi ake mai ba. Dan haka me zai sa ku ce ya ce? Amma in kuka zo, a Imamun Lalaka'i ya ce kaza, ku buɗe ku nuna. Shi ke an wuce wurin. Balle malam wanan da za ku ce ya ce sarkin baƙin jini ne ba. Yawwa to. Kana nuna mu ba wani ko da ba ka zo ba ya samu ya mana ba.
Na'am.
A kyauta. Ya muna samu. Misali ni kuma in zauna ma in buɗe in bibbi lokacin sai in ga ya ɗan mun wuya. Ina ne muka tsaya? Duba min dan mun shekara ma kusan shekara ba mu yi ba ko?
Ai ɗayan ne ma ya fi daɗewa.
Wancan ko?
Eh, wancan. Shi tun har yanzu kan ba mu fita daga muƙaddima ba.
Ko shi ma za mu yi mai daura ne. Sai a gama shi kawai.
Gaskiya da za a mai kuma da zai ɗan abu.
Eh, a mai daura, ina jin hakan za mu yi. Na?
88.
88?
A hashiya?
Mas'ala ta nawa zai fi sauƙi in aka yi saɓani?
29.
Karanto farkon mu je.
Na'am, wannan to sai ai da ka ce a dawo farkon ne saboda ba ma a yi nisa a cikin tambayan ba. An fara ne.
Ya tambayan take?
يقول محمد سرور زين العابدين في كتابه منهاج الأنبياء في الدعوة إلى الله.
Ku riƙe kuma da ku samu littafi, zan nemo shi a nan. Ka ce ta 20 da nawa ne? In mun samu wani lokaci ma tattauna kan abin da muka fara shawartawa na ziyarar Idi ɗin nan. Insha Allah. Ina Malam Abdulwahab? Mutanensu sun matsa za su dawo Kaduna da zama saboda su riƙa sauraron karatu. To ni kuma ba haka nake so ba.
Sai na haɗa su da wasu a jihar Osun. Inda karatuttukan ba za su gane ba, ai ko? Mu da Hausa muke. Sai na haɗa su da wasu a jihar Osun, to amma kuma sun kawo min mulahaza mai ɗan ban mamaki. Suka ce wannan na jihar Osun suna da ɗan waɗansu matsaloli a manhajinsu, suna da yabon wasu waɗanda malaman sunna sun riga sun hazzara mu akan sha'aninsu, kamar su Huwaini, Abu Ishaq al-Huwaini, kamar su wannan Halabi. Sai ce ni ban san su da wannan ba, amma dai su tabbatar. Suka ce sun ƙi tabbatarwa, sun ƙi kula magana. To yanzu sun ce za su kamo hanya su taho cikin wata mai zuwa. Ni kuma ba haka nake so, saboda ba za su samu wani natijan kirki ba, domin mu karatuttukanmu da Hausa ne. Ba sa jin harshen. Shi ne nake so su wuce Jami'atul Islamiyya, zai fi musu, zai fi musu akan zuwa nan. Bari in kashe wayan nan domin mu samu natsuwa. طيب. يقول محمد سرور ko? بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأجوبة المفيدة. Wannan littafi muhimmi ne domin yana daga cikin littafan da suka zaunar da manhajin Ahlus Sunna ya zauna daram a duniya. Da cewa ake yi mutanen kudancin Saudiya su suka fi kowa magana kan manhajin nan, kuma siyasa ce ta sa su yi wannan magana, ana yaudarar mutane da wannan magana. A mutanen ku na Kano ma sun faɗa mana wannan magana, suka ce wannan wai ana cin daula ba su, shi da su ma suke ta surutu a bi shugabanni, a bi shugabanni domin gwamnati ta san da su. A bi shugabanni hadisan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba su suka kirkiro ba. Wasu na so su zama da abin na siyasa. To Nasiruddin Albani ma ba ɗan ƙasan ba ne, shi ma ya ce a bi shugabanni. To kaga amsa ma a bayyane ce wannan surutun su ne kawai, domin su kasuka ne daban-daban na jawaban shi wuri daban-daban, sai shi wannan bawan Allah ya tattara su wuri guda ya haɗa a littafi ɗaya. To da aka saki abin sai ga magana ɓaro-ɓaro ta fito, babbancin shi da Ikhwan, babbancin da'awar sunna da Ikhwan a bayyane, babbancin ta da Sururiya a bayyane, 'yan Muntada kenan, babbancin ta da waɗannan Hizbut Tahrir a bayyane, babbancin ta 'yan ƙungiyoyi Jama'atu kaza a bayyane, ya fito ɓaro-ɓaro. Shi yasa aka ce an manahijil jadida, game da manhajoji sababbi a wannan littafin. Shi yasa littafin nan yana da muhimmanci, shi kaɗai ya ishe ka ka san ƙadiyoyin manhaji kusan dukkansu. Da za mu daɗa himma, sai waninku ya ɗan sami majalisin shi cikin WhatsApp, darasi na farko, ko da mako-mako yake, sai ya fassara tambayar farko da aka yi ma Malam Fauzan da amsan da aka ya bayar, sai ya sake shi. Bayan ya daɗa hutawa ko mako ɗaya ne ko biyu, sai ya ɗauki darasi na biyu. Haka, haka, haka zai, ba zai shekara ba, insha Allah zai iya gama littafin fa. Zai iya gama littafin. Eh. In ka gama sai ka tara su wuri guda, sai a buga shi a matsayin littafi. To da haka sai saƙo ya ta fita. Game da ya ce lokaci yayi na sakin saƙo, a daina rufe shi. Lokaci yayi na sakin shi. Ku riƙa yi wa mutane bayani, yanzu ne lokacin. La yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja. Wannan ne waqtul haja. Rashin sakin bayanan nan tuntuni shi ya haifar mana da Boko Haram. Khawarijawa suka samu ƙarfi, suka yi abin da khawarijawan Afirka in ka cire Algeria ba wanda ya yi shi. Kai ko na Mali ban jin sun yi ba. Gaba ɗaya Afirka ba a samu kawarijawan da suka yi aikin da suka yi ba waɗannan. Sanadiyyar rashin sakin haƙiƙanin da'awar sunna. Shekara da shekaru ikwanai da iyalanta suke magana. A yi kaza lokaci ya yi, a fito a ɗau makami ana kabbara, an ce wannan shine salafiya. Kuma wallahi ba su da alaƙa da salafiya wannan da'awar tasu. Saboda ba wannan da'awa a ƙa'idar salafiya. To wannan bayani da malam zai mana yake cewa ya ƙulu Muhammad Surur Zainul Abidin fi kitabihi Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah. Muhammad Surur Zainul Abidin mun ji waye shi a baya, ba sai an maimaita ba. Amma dai in aka ɗan yi bayani a taƙaice ba laifi. Shine shugaban Muntada. Muntada ga ya sanan kusa da mu ai, ba nesa take ba. Eh, masallacinsu ne. Da fasfot suka bar ƙasar, don duk wanda yake nan an gama da shi. To da aka yi wannan bala'in sai ya gudo ya fito, ya je nan ya je nan har ya je Saudiya, nan ma ya gaba zai yi ba sai ya koma London.